Ja ya faɗo, ja ya ɗauke, no condition is permanent. Against indiscipline. Ya
Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Sanin Doka da ya saba zuwa a kowane mako a tashoshin rediyo Kano AM da FM tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Wani cin hanci zuru kudu ko a isarande an kashe wannan inji gwamnatin mu ta tarayya. Ismogal ƙetarewa da abinci ko shigowa da ƙwayoyi an kashe wannan inji gwamnatin mu ta tarayya. Uwa cikin gida ko dara ko karta an kashe wannan inji gwamnatin mu ta tarayya. A kowa banza daga cikin gida ya karta ko ya caca ne an hana wannan inji gwamnatin mu ta tarayya.
Shirin na Sanin Doka shiri ne da ya saba tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan batutuwan da suka shafa al'umma, walau na jin daɗi ko akasin haka, inda a wannan makon shirin ya karɓi bakuncin gogaggen lauya, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungwaggo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, wanda zai yi mana ƙarin haske kan tanadin doka da ya samar da kotun ɗa'ar ma'aikata da aka fi sani da National Industrial Court, da ma irin ƙararrakin da take da hurumin saurare, musamman abubuwan da suka shafi haƙƙin ma'aikaci da ma wanda yake yi wa aiki.
Sunana Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya wanda aka fi sani da Ungwaggo Branch.
To barista, a wannan makon za mu kalli kotun ɗa'ar ma'aikata, ko a turance da ake cewa National Industrial Court. Shin wannan kotu wacce doka ce ta samar da ita, kuma wanne hurumi take da shi? Ma'ana dai da me da me take iya saurara ta kuma yi abin da ya kamata na hukunci a kai?
Wannan kotu wanda aka fi sani da National Industrial Court ta bayu ne a ƙarƙashin sashi na 254 A na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, wanda aka yi masa gyara 2011, kuma an fara aiwatar da samar da wannan ne bayan an yi amendment a 2010 aka samar da ita wannan kotu wanda ka kira ta da kotun ɗa'ar ma'aikata. To ita wannan kotu, kamar yadda ka tambaya, ba wai ɗa'ar ma'aikata kaɗai take kula da shi ba, tana da hurumi da yawa, kama da shi har kansa mai ɗaukan aikin tana da hurumi a kansa, da kuma ƙungiyoyi na ƙwadago ko kuma ƙungiyoyin gamayya, association, tana da hurumi a kansu, da kuma jin daɗi ko walwalar ma'aikata tana da hurumi a kan wannan shari'ar ko kuma abin da ya shafi haka. Sannan kuma wani abu da ya shafi ma'aikaci a lokacin da yake aiki, ita ma tana da hurumi a kai, kamar kana aiki a samu wani ibtila'i ya faɗo wa ma'aikaci, wannan kotu tana da hurumi. Sannan tana da hurumi dangane da maganar albashi, kamar a ce minimum wage in an taso rigimarsa, ko kuma nawa ya kamata ya zama, ko kuma ba a cika shi ba, tana da hurumi a kai. Sannan tana da hurumi akan abubuwan da suka shafi irin bautar da yara wanda ake cewa child labor, kamar ka ɗauki yaro aiki, irin wannan aikatau na yara, duk tana da hurumi. Tana da hurumi akan abubuwan da suka shafi trafficking, ɗaukan mutane.
Mutane ko mata ko yara zuwa wani aiki kamar a wasu ƙasashen waje, kamar yadda za a ɗebi mutane a tafi da su wata ƙasa don aiki ko aikatau, tana da hurumi akan wannan, da kuma sauran hurumummuka da wannan kundin tsarin mulkin bai fito da su ba kai tsaye, sai ya bari ya ce da kuma wani hurumin da National Assembly, majalisar tarayya, za ta ɗora masa ko kuma za ta ƙarawa ita wannan kotun. Hatta na wajen gurin aiki, kamar a yi wa mace barazana a wajen aikinta ko a ci zarafinta a wajen aikinta, duka wannan kotun tana da hurumi a kai.
To barista, kasancewar kotu ce mai faffaɗan hurumi irin wanda ake ta'ammala da shi na yau da kullum, akan samu ƙorafe-ƙorafe daga ko dai ma'aikata na gwamnati ko kuma na ma'aikatu masu zaman kansu ko kamfanoni. Idan wani yana jin cewa an yi masa wani abu da ba daidai ba, wani mataki ake bi ne don ganin cewa an ɗauki irin zuwa kotun?
To akwai yanayin da za ka iya shigar da ƙara kai tsaye zuwa ga wannan kotun. Tana da hurumi na farko, kuma tana da hurumi na ɗaukaka ƙara. Misali, akwai kana aiki a wani guri, an kore ka ba tare da an bi tsarin guideline na korar aikin nan ba. Kana da damar da za ka shigar da ƙara kai tsaye cewa an saɓa wa sashi na kaza na aikinmu ko kuma na ƙungiyarmu, ba a kore ni a bisa wannan ka'idan ba, ko an tauye mun wani haƙƙina na wanda ƙa'idar aikina ta bani, an ƙi saurara ta, za ka iya zuwa ka shigar da ƙara kai tsaye. To a yayin kuma da take da hurumi misali na ɗaukaka ƙara, kamar idan an zauna a wani abun nan commission na inquiry ko wani panel na inquiry, an binciki ma'aikaci, misali ka yi wani abu ba daidai ba, ko mutum ya saba ka'idar aiki, ya cancanta a kore shi, to sai aka kore shi, ko kuma ya cancanta a dakatar da shi, sai aka dakatar da shi, ko ya cancanta a masa wata tara, sai aka yi ma wata tara. To idan ma'aikaci bai ji daɗi ba, zai iya yin appeal akan wannan abin da aka yi masa, kamar shine ake kiransa award. An zauna, an tattauna, an fitar da hukunci. Kamar misali ka ɗauki ka a jami'a, ma'aikacin jami'a misali ya wani laifi, za a ce a zauna a senate a bincika a ga me yayi na daidai, me yi na ba daidai ba. Abinda hukumar jami'a ko kuma wannan kwamitin ya duba ya gani cewa an saba masa ko an yi kuskure, wanda aka yi wa hukunci da wannan ko aka ba da award a kansa na wannan, zai iya zuwa ya ɗaukaka ƙara a National Industrial Court a bisa irin wannan hukuncin da aka yi.
To a lokuta da dama akan ga wasu daga cikin kamfanoni, ko da yake sukan fayyace cewa sun ɗauki ma'aikaci ne aiki na wucin gadi, ba wai sun ba shi ofa irin ta permanent and pensionable ba da ake cewa watakila a ƙarshe yana sa rai zai sami wani daga cikin haƙoƙinsa irin wanda ake yi wa permanent. To amma akan zo da wani tsari na kawai idan mutum ya yi wani abu wanda yake bai taka kara karya ba, ce a ce an sallame shi. Wannan sallama kuma ba tana nufin a bashi wani abu da zai riƙe a hannunsa ba bayan shafe shekaru. Haka tana faruwa a wasu lokutan a kasuwanni da zaka ga ana ta rainon dukiya, sai bayan an shafe shekaru masu tarin yawa, dare ɗaya sai a wayi gari a ce an sallama ma'aikaci. Shin idan wani ya ji kamar an zalunce shi a irin wannan, yana da dama a alaƙa irin ta ubangida da yaro ya kai ƙara?
Kwarai da gaske, in dai kamar sharaɗi ne, ba wai wani abu ne za a yi maka kawai na alfarma, kamar in ce privilege ba, ba right ba ne, ba haƙƙin mutum ba ne. Idan haƙƙin ka ne, to shine kake da wannan dama. Amma idan wani alheri ne, to wannan kaga ba a ɗora wa mutum alheri a ce dole a ai na saba na alheri, a sai dai in an ɗauke shi a matsayin kamar sharaɗi ne, idan ne shekaru kaza to za a sallame ni, kuma ga irin sallamar da za a yi min.
To a wannan idan shekarun na cika wannan shekarun kuma aka zo aka ƙi min wannan sallamar, akwai wannan damar da zan je in kai. Amma dan dai kawai ina yayewa, in na ga dama na baka gida, in na ga dama na baka jari, in na ga dama na duk abin da dai mai ɗaukan aiki ko kuma ubangida ya ga ya dace ya yi, ya yi, zai yi. To a nan gurin kaga kawai wannan alheri ne, yaro ba zai ce a'a bara in kinkime shi in tafi da shi gaban kotu ba in kai shi. Wannan ta ɓangaren wannan shi ne.
To batun kamfani fa?
Eh to ka san su kamfanonuwa dole idan za a ɗauke ka aiki akwai takardar ɗaukan aiki ko da na wucin gadi ne. To akwai sharuɗa, in ka tsallake wa'annan sharuɗan to kana da wannan damar in an saɓa ka je ka kai ƙara ko wrongful dismissal, ko kuma akwai wani entitlement ɗinka, wani haƙƙinka da ya kamata a ce an baka an hana ka. Sannan kuma su kansu a kamfanonuwan ko da baka kai wannan ba, misali in haɗari ne ya shafi ma'aikacin kamfani, ai akwai dokar da take kula da wannan kamar Workman Compensation Act. Kana yin aiki yau misali aka ɗauke ka sai aka baka aiki akan wani mashin, sai hatsari ya faɗo ya gutsire wa mutum hannu, kaga ba za su ce a wai yau dan ai jiya jiyan nan muka ɗauke shi aiki amma har hannunsa ya zo ya gutsire, ba za mu biya shi wannan abin nan ba, compensation ɗin ramko, a'a ba zai yiwu ba. In suka hana mutum kuma ya bibiyi haƙƙinsa, lallai kotu za ta duba ta gani kuma ƙarƙashin doka za a biya shi wannan haƙƙoƙin nasa.
To mun kalli batu, barista, da ya shafi 'yan aiki da kuma yanayin yadda ake kawo ƙananan yara a ce an sa su a wani guri domin su yi aiki. Daga ƙarshe watakila sai wani ibtila'i ya faru da su a gidajen da suke aiki, ko na rashin lafiya da take jawo nakasa ko wani abu da ya kama da haka. A irin wannan yanayin ko azabtar da su, shin suna da dama su kai ƙorafinsu zuwa wannan kotu don ganin cewa watakila haƙƙinsu ya fita na watakila abin da ya same su sakamakon ayyukan da suka yi a gidan aiki, duk da da yawa ana yin abin ne ba bisa ka'ida ba na watakila sa hannu ko wani abu da ya kama da haka?
Eh, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayyana, kamar child labor ko kuma child rights, duk abubuwan da suka shafi yaro. In aka zo misali kamar yadda ka faɗa aka sa mutum aiki wannan hatsarin ya faru, tabbas in aka yi wa sarere aka ƙi kulawa, su wanda suka ɗau aikin ko wanda suka sa yaro, wakilansa za su iya kai ƙara su nemi haƙƙinsu a biya musu, a bawa yaro compensation ko kuma wani haƙƙi da ya dace, ko kuma ɗaukan ɗawainiyar magani na rashin lafiya ne da ya afkawa yaro yayin da yake wannan aikin ko yake ƙarƙashin ubangidansa. So wakilansa za su iya zuwa su shigar da ƙara. Kasan ita ma shigar da ƙaran ai hurumi ne. Ƙaramin yaro shi ma sai dai da wakilci. A dokance akwai lokacin da mutum zai iya shigar da ƙara da sunansa, shekaru ma'ana kenan. Akwai kuma shekarun da sai dai ya shigar da sunan wakilinsa ko kuma majibincin lamarinsa ko kuma ka ce waliyinsa. A wannan lokacin to shi waliyinsa ko kuma wakilinsa zai iya kai ƙara a madadinsa yana neman wa yaron wannan 'yancin.
Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Sanin Doka kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Inda a wannan makon gogaggen lauya barista Ahmad Abubakar Gwadabe ke yi mana ƙarin haske kan tanadin dokoki, musamman kundin tsarin mulkin ƙasa, da haƙoƙin da suka rataya a kan ma'aikaci da ma wanda yake yi wa aiki.
A yawon bindi almajirai kama 50, mallami guda ya kwashe su ya faɗa wani babban bididi, suna yawo suna yin bara, ana wanke kayan karuwai yin haka gaba kama daidai. An kashe wannan inji gwamnatin duk
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano.
To mu kalli batu da ya shafi ƙarin albashi da tuni yanzu gwamnatin tarayya ta kai doka majalisa, kuma har an amince da ita, har ma wasu daga cikin jihohi kamar nan Kano sun amince da a biya mafi ƙanƙantar albashi na 70,000, har ma kuma an biya ma'aikatan. To a irin wannan yanayi kamfanoni masu zaman kansu da dama an fara yin dambarwa da su cewa yanayin matsin tattalin arzikin ƙasa ya sa ba za su iya biyan wannan kuɗi na 70,000 ba. A irin wannan yanayi ma'aikatan irin waɗannan kamfanoni shin suna da dama su shigar da ƙara kan cewa sai an musu ƙarin mafi ƙanƙanta albashi na 70,000, ko ko sai dai kamfanin a doka ya yi amfani da abin da yake hannunsa na iya yadda zai iya na ganin cewa ya biya irin wannan ma'aikata?
Eh, kundin tsarin mulkin Najeriya ya nuna abin da ya shafi albashi, minimum wage ko salary, ko ma'aikaci zai iya kai ƙara gaban wannan kotu domin ita kotun ta duba ta gani, ta ba da interpretation ko kuma ta ba da hukuncinta a kai. Idan ya zama wani kamfani ya ƙi bi, ma'aikatansa suna da hurumi da za su iya zuwa gaban kotu. Allahumma illa kawai sai dai daga ƙarshe ko ya ce zai rage ma'aikata ba zai iya ba, ko kuma ya samo hanyoyin da zai iya bin wannan minimum wage ɗin. Amma matuƙar sun kai, to kotu za ta saurare su, kuma tana da hurumi, industrial court, ta saurari magana ta mafi ƙarancin albashi, ta duba kamfani ta kuma tursasa shi ya biya.
To kamar wace ƙara da wace ƙara ake ɗaukakawa zuwa irin wannan kotu? Ma'ana dai a waɗanne kotuna ne ake sauraron shari'u wanda daga nan ne kuma za a iya ɗaukakawa zuwa ita wannan kotu?
E, kamar abin nan arbitration panel da kuma committee idan an zauna, kamar yadda na babba da misalai a baya, idan wata ma'aikata tana da wannan tsarin aka zauna, ko kuma su 'yan union suna da wani tsari suka zauna suka tattauna, ko kuma aka yi agreement, ko kuma aka yarjejeniya, ko aka zo aka ɗora wani abu wani ya ji bai mar daɗi ba, to daga nan zai iya ɗauka ya ce abin da suka yi ɗin nan ya tafi gaban wannan kotu cewa a ruguje shi bai yi ba. To shi ne a matsayin kamar ɗaukaka ƙara, ko kuma shi an ɗora mar wani hukunci, shi ma'aikacin an ce dole ya yi kaza ko ya biya kaza ko kuma ya haƙura da kaza ko an kore shi. To idan ya ɗauka ya tafi gaban wannan kotu, kaga ya zama kamar ya ɗaukaka ƙara a bisa wannan abin da kotun ta yi.
To a yawan lokuta akan ji cewa wani jami'in tsaro, musamman gidan soja, wani daga cikin jami'an ya aikata wani abu da yake fuskantar tuhuma, amma sai a ce za a yi masa orderly trial, ma'ana dai za a ladabtar da shi a matakin cikin gida gabanin kuma a ce an kai shi watakila wata kotu ta waje. Shin a irin wannan ladabtarwa ta cikin gida, jami'in soja yana da hurumi ne ya ɗaukaka ƙara zuwa wannan kotu, ko kuwa dai sai dai watakila ya haƙura da abin da aka yi masa wanda bai gamsu ba?
To ya danganta, in laifi ne, ka san ita ma dokokin gidan soja su ma suna da mazauninsu. Akwai court martial a kotunanmu waɗanda suke duba laifuffukan da sojoji suka yi. Amma in dai ya shafi maganar aiki ne ko biya ko haƙƙin aiki, to kaga ita wannan kotu industrial court tana da hurumi. Amma in ya shafi misali laifi ne za a hukunta soja, to ai suna da kotun cikin gidansu, kotunsu ta abin nan court martial, yawwa. To ita ce da wannan take da hurumi ta saurara. Su ma kuma kaga ai ana iya ɗaukaka ƙara daga court martial zuwa court of appeal.
Wace shawara za a ba al'umma ganin cewa da zarar sun ji an tauye haƙƙinsu sun ɗau matakin da ya kamata, domin rashin sanin doka ba uzuri ba ne kamar yadda ku lauyoyi kuke faɗa?
To duk wanda dai yake ƙarƙashin wani ko yake aiki a wani guri.
ya samu kansa a wani ibtila'i, to ya nemi masana. Kuma babban abin da mutum zai yi shine, idan wannan ma'aikatar tana da wani littafi ko wani kundi wanda yake tafiyar da ma'aikatar, to ya fara dubawa ya gani menene tsare-tsaren, menene matakan da ya kamata a bi wajen bin haƙƙi ko bin haƙƙinsa. To daga nan zai fara dubawa ya gani an mar daidai ko ba a mar daidai ba. In an mar daidai shikenan kuma ya gamsu, in ba a mar daidai ba bai gamsu ba, to kaga sai ya nemi masana harkar shari'a, sai ya tafi gaban kotun da ta dace da irin buƙatarsa ya gabatar, kuma kotu ta bi. Kullum abin da muke kira ga mutane, a daina yin abubuwa da ka. In duk abin da ya shiga ma duhu, duk harkokin rayuwar nan tamu da kake gani an tsara su kuma suna tafiya akan dokoki ko menene. To duk abin da ka samu kanka a ciki, ka nemi masana gurin su ma bayani. Daga nan za mu samu waraka. Amma in dai muna tafiya barkatai, kowa ya yi abin da yake so ko da ka, to daga nan ake fadawa halaka, sai kuma ka ga wani haƙƙin ya saraya ba tare da ka san makama ba ko kuma ba tare da sani ba, haƙƙin mutum ya saraya.
Ina saƙonka na ƙarshe cikin wannan shiri?
To, saƙonmu na ƙarshe gaba ɗaya da waɗanda ake wa aiki da masu yin aiki, su kowa ya riƙa ƙoƙari yana cika ɓangarensa domin a gujewa rigingimu da yawa da kuma shari'u da ba su da ma'ana. Kuma ko da yaushe a riƙa zama a teburin sulhu ana warwarewa. In dai an bi gaskiya, to za a sami fa'ida, kowa zai samu waraka, da mai aiki da wanda aka yi wa aiki. Wannan shine saƙonmu gaba.
Mai saurare, dududu kuma a nan shirin na Sanin Doka na wannan makon zai dasa aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da jagoran shirin Comrade Abbas Ibrahim, sai bakon da muka tattauna da shi, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai wani makon da yadda mai duka, inda za a ji mu da wani bakon.
A kawo ƙwayoyi ga ƙasa, mutane suna sha su haukace, yan hakan bai zama daidai ba. Yan hakan bai zama daidai ba. A ɗauke abinci a kai ƙasa waje, ana shigowa da wasu kaya ba masu kyau.